Wasallam shekara dubu a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447. A yau 1 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin babin da yake magana akan, kun san mun shiga babi na 9 da yake magana akan najasa da kaifiyar yadda za a tsarki daga najasa. Mala ya ce wa fihi masail, a cikin babin da yake magana akan abin da ake kira da najasa da yadda za a kawar da najasa, ya ce akwai matsaloli. To daidai waɗannan matsalolin da ya ɗauko muna tun ta ɗai har ya kawo muna matsala ta 7. A daidai matsala ta 7 mun karanta magana akan dammul hail, ya ce kama fi hadisi Asma binti Abi Bakarin. Don haka za mu tashi mas'alatu fi tahirin najasa. Matsala ta 3, kaifiyar yadda za a tsarki daga najasa, tsarkake najasa. Idan najasa ta same ka, yaya kaifiyar yadda za a yi a tsarkaka daga najasa? Sai mala ya ce na farko, idza kanatin najasatu fil ardi wal makan, idan najasa ta kasance ga ƙasa take, wal makani da bagiri, ma'ana ƙasa ta sama ko bagirin da kake zama, kujera ta ko hida ko wani abu da najasa ta sama, fa hazihi yakfi fi tadhiriha gaslatun wahida. Irin wannan yana isa game da tsarkake ta wanki guda, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kun ga kaifiya yanzu aka son a nuna ma ta yadda za a tsarkaka daga najasa in ta samu, in ga bagire ne ko ga suturarka ko ga wani abu makamancin wannan, ya isa a yi wanki guda. Mala ya ce tashabu bi ainin najasa, wannan wankin sai ya gudda ainihin najasar, ma'ana wankin da zai gudda ainihin najasar so guda in ka wanke najasar ta kau, shikenan. Yasubbu alaiha alma'a marratan wahida, za a zuba ruwa akan najasar so guda, shikenan. In an zuba an ka wanke ya isa. Me dalili aka wannan? Mala ce li amrihi sallallahu alaihi wasallam, dan umurnin manzon Allah. Wannan ba da molanka ba, da umurnin mai gidan masu gidaje Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi sabbil ma'i ala bawlil arabi, wato umarnin manzon Allah na zuba ruwa ga bolin balarabin ƙauye. In ba ku manta ba, shekaran jiya mun yi ishara ga wannan hadisin. Mutum na ya taso da karkara, shi ba walakanci na yayi musu ba, iya fahimta te kenan ana iya tashi cikin masallaci a yi hitsari. Da wannan malamai suka ce ashe kowane mutum akwai irin yadda za a fahimce shi. Wani haka yake, ba walakanci na yi ma ba, ba cin mutunci na ba, haka Allah ya halicce shi. Don haka sai ka mu'amalance shi gwargwadon irin yadda yake. Amma mutumin da yana da ilimi ya sani yayi ganganci, sai ka taka wuya ne ka hurci. Kuna fahimta? Don gashi dai manzon Allah ya kawo kai, amma akwai waɗanda kuma da suna da ilimi sun sani sun sha karatu gaba ne, in sun ka taka shi ma sai ya taka su. Yanzu nan mun ce balarabin ƙauye na, don haka mafi yawa karkara ba a cika samun ilimi ba. Don haka manzon Allah sai ya mai uzuri. Amma ai kun san mun karanta hadisin Ibnu Lutubiya. To kun ga Ibnu Lutubiya gaban manzon Allah yake, don haka birni yake, don haka da manzon Allah zai aikawa sai annabi ya aika shi wurin amsu zakka. Da ya zo yi mu'amala mai kyau, mutane sun ka ba da zakkan kuma sun ka ɗauka sun ka bashi kyauta. Don Allah ga hankali kana ganin wannan wani abu ne? Ya zo wurin manzon Allah ya ce to zakkar da ka aika in an so gata, amma kuma sun bani kyauta. Wannan ho maganar da yawa manzon Allah, ma'ana annabi na ganin yanzu irin ka da aggaba na kullum muna karatu da kai, har yanzu ka kasa ganewa. Manzon Allah ya tashi ya huɗu bata musamman, ya ce ya muka jibinta mutum cikin wani al'amari da Allah ya jibinta muna, sannan wai ya zo ya ce haza lakum wa haza hadiyatun uhdiyat ilayya, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan, fa wallahi la yahuzu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga aw baqaratan laha huwa aw shahid. Wato shahid a cikin hadisin, tunda manzo Allah ya san wanga ba mutumin karkara na ba, wanga ya ratu bari mu ya muka aikin mutum mu ce mu je na shiga wani aiki ya zo ya ce ga naku ga namu. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, bisa bai zauna gidan uwa ce ko gidan uba ne ba, hatta tatiyahu hadiyatuhu, har kyauta ta taho, in kana sadiqan, inda gaske kyautar gaskiya ta, cin hanci na ba kyauta ta ba. Me ake so a yi ma ishara? Misali inda yanzu za a ɗauki wani a yi mai wani muƙami, sai mu tattaru masallacin ga mu sai katun maraƙi mu kai mai, a ƙarya ta. Inda gaske na tsohon wanda an ka cire ya kamata mu kai ma. Misali sai mutum ya ci gwamna, Sai mu taru mu sai maruƙa mu ce ranka daɗe ga su, inda gaske na tsohon gwamna muka ba. Ashe yanzu missa mun ka kai ma sabon gwamna, saboda in masallacin mu na da ƴan matsala mu ce ranka daɗe can. To sai manzo Allah ya rufe wannan, ya ce in ta gaskiya ta yayi zama ne gida ne a kai mai. Duk wannan dai yana nuna ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam karantarwa te tana gudana ne bainar targhib wa tarhib. Wani wuri Annabi ya tsoratar, sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70 alf zimamin ma'a kulli zimamin 70 alf mal. Wato manzon Allah ya ce za a zo da wutar jahannama wannan rana. Wace rana? Ranar alkiyama. Za a jawo ta, tana da ragwama 70,000, kowace ragwama mala'iki 70,000 suna janta. Duk wannan Annabi ya nuna mami, ya nuna ma kamar ga wuta nan kusa gare ka. Wani wuri kuma sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin ku kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sai kaga akwai mai shiga aljanna? Don haka su kansu sahabbai sai sun ka rufe ƙofa sun kawo manzon Allah tambaya. Wa man ya aba ya rasulal, wai wa zai kin shiga ya manzon Allah? Sai manzon Allah ce man ada'ani da halal janna, wanda ya min da'a zai shiga aljanna. Ashe babu ruwanka da mallan kowa, duk wanda yayi kuwa ta dokar ta buga ta ga gina bi manzon Allah. Wallahi a zo alkiyama baka bi kowa ba, baka bi kowace mazhaba ba, baka bi kowace ƙungiya ba, baka bi kowane malami ba, amma ka bi manzon Allah, Allah ya ce ka shirya. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa idza kana shine li'amrihi bi sabbil ma'i ala bawl al-arabi, wato saboda umarnin manzon Allah a zuba ruwa ga bolin balarabin ƙauye allazi bala fil masjid, wanda ya masallaci yayi boli cikin masallacin manzon Allah. Mala ya ce na biyu, idza kanatin najasa ala ghairi al-ardi, idan najasa ta kasance ba ga ƙasa take ba, ga wani abu take ba ƙasa ba, ka anta kuwa fi sawbi aw fil ina, kamar ta zama ga tuwahi ko ga kwano, wani ƙoƙona na arwalla ko abin shan ruwa, najasa ta sama, ya ake tsarkake ta? Malam yake cewa shine malam yake cewa fa in kanat min kalbin walaga fil ina, in ya kasance ta kare ta, ma'ana najasar ta kare ta. Shekaran jiya na yi muku ishara akan bakin kare najasa ne ko ba najasa ba. Kuna fahimta? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa bakin kare najasa na, amma na faɗa muku Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, shi yana ganin ba najasa ba ne. Kuna fahimta? Ko karanta al-Istizkar na Ibnu Abdul Barri an-Namari. Kuna fahimta? Matsala ce khilafiyya bainal ulama. Shi Imamu Malik bin Anas yana akan abin da ake kira bara'atul asaliya. Kuna fahimta? Asalin komi halal sai abin da shari'a ta yi istisna'i. To shi kare kawai abin da manzon Allah yake cewa uhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi alqalbu an yagsilahu sab'a marrat. Abinda a tsarkin kwanon ɗayan ku in kare yayi lallagi a wanke shi so bakwai, ulahunna biturab, ɗaya daga cikin wankin asa turbaya. To kun ga Annabi ya faɗi nassi na hadisi cewa in kare yayi lallagi ga abin shan ɗayan ku. Kuna fahimta? To wannan yana hukunta cewa shin saboda zaman miyau ne da jasa Annabi ya kwaɗi haka, ko a'a wannan ta'abbud ne kawai, umurni na ibada manzon Allah ya basuwa. Allah ya ji kan Ibnu Hazm az-Zahiri. Ibnu Hazm az-Zahiri holkon al'amari yana cikin masu kausasawa wurin cewa kare najasa ne ta kowace hanya, miyau ne najasa ne, haka zuha ne najasa ne, dukka ne. Daga baya, don kusan malamai na Allah haka suke, ya sake yin taraju'i, ya ce wannan fahimta da nittahi ba daidai ba ce, har ya rubuta risala akan ɗai matsalar kare najasa ne ko ba najasa ba. To kaga haka ɗalibin ilimi yake, yau kana akan kaza, gobe wani abu ya bayyana gare ka sai ka cirata, haka ake so. Kuna fahimta? Yau da gobe ta koya ma darasi, ka ji kaza, ka ji kaza, sai ka hada. Amma in kana nan da tsare wanda kake jiya haka kake shekaran jiya haka, to kaga ba a yi komi ba kenan. Shi yasa aka wato akwai da yawa akwai ɗabi'un da ba a samun ilimi da su. Daga ciki ya zan kana jin kunyar ka faɗi abin da ka fahimta. A'a, yi bayani, kawo dalilai, a saba ma dole akwai tsaranka, akwai na sama da kai, akwai na ƙasa da kai. Don haka sai ka jeho hadisi, ka faɗi maganganun malamai akan hadisin, wani ya ce a'a, waɗannan maganganun da malamai sun kai kuskure na, ga dalili kaza, ta hidi ba kaza, ta hidi ba kaza. Ana nan ko da ake tafiya ka tsere matsaranka. Innal ula haddathatni wa hiya sadiqa fi ma tuhaddisu anna al-izza fi nuqal idza nama girrun fi dujal layli fasari wa qum lil ma'ali wal awali wa shamri idza anta lam tuqsir anil jahli wal khana asabta haliman aw asabaka jahil. Wani adibi yake cewa innal ula haddathatni, alamomi na girma sun labarta min, wa hiya sadiqa fi ma tuhaddisu, alamomin na girma da sun ka bani labari sun yi gaskiya ga abin da sun ka bani labari, annal izza fi nuqal, Ɗaukaka, girma yana cikin cirata. Kuna fahimta? Ka zo markazin malam wane, ka zo markazin malam wane, ka zo markazin malam wane, shine kaka jin Bahaushe na cewa na zaune bai ga gari ba. Sai ka ji an ce kihi rijiya. Ma'ana ana son ya zama kana da siƙafa, kana da wato a cikin addinin kai baka zama sandarare ba, inda don an kai magana ga to ai maza ba, to maza ba an ka aiko ma. A aka diba ka ga mi hadisan manzon Allah sun kace. Shi na adibi yake cewa iza nama girrun fi dujal layl fasari, idan galbuwawa dunkin daren sallah yayi kwana da daddare, to kai hana ma idanunka bacci. Ba zai taba yiwa ka hana ma idanunka bacci kana research akan hadisan manzon Allah da bayanan wasu ayoyi, sahiya ta waye ka zo kana sardin adilla, wani jahili da ya bata dare ne da Facebook kuma ya ce wallahi bai yadda ba, ƙaryata. Za ku zama daidai? Don haka iza nama girrun fi dujal layla fasari wa qum lil ma'ali wal awali wa shammiri, tashi zuwa bida abubuwan girma, ka zage damce. Duk wanda ka gani ana nuna shi to ya zama bai san komi ba. Amma yau da gobe, yayi yau, yayi gobe, yayi hankuri, wata rana sai ya zan wani abu. Allah ya sa mu gane. Me a gaba? Don haka dai iza walagal kalbu shine mala ya ce fa in kanat min kalbin walaga fil ina, idan ta kasance kare na yayi lallagi a cikin kwano, fala budda min ghaslihi sab'a ghasalatin, babu makawa sai an wanke shi sau bakwai. Ihdahunna biturab, ɗaya daga ciki za a yi da turɗa saboda umarnin manzon Allah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, dan maganar manzon Allah da ya ce idan kare yayi lallagi a cikin abin shan ɗayan ku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke shi sau bakwai. Ulahunna biturab, wanki na farko a wanke da turɗa. Wa hadha hukmu amun fil ina'i wa ghairihi, wannan hukunci fa yayi umumi da kwano da wani wanda ba kwano, abu wanda ba kwano ba, kasiyabi wal furush, wato kamar tuhahi, kamar shimfiɗa, duk inda kare yayi lallagi. Wannan fatawar wasu malamai kenan. Amma na faɗa muku akwai malaman da suke ganin a'a, inda annabi ya aje hadisin to dole a aje hadisin nan sai da wata ƙarina da ta nuna a'a, hadisin yayi umumi. Kuna fahimta? Amma najasatul khinzir, amma najasa ta al-khinzir shine aladai, amma kasancewar aladai najasa, fasahihu annaha kasairun najasat. Fasahih, abin da a ingantattan magana, annaha ita najasa ta aladai kasairin najasati, daidai take da sauran najasoshi. Ma'ana najasa alade ba za ka yi kiyasin kare da alade ba, saboda shi kare nasiya akwai, shi ko alade bai da bambanci da sauran najasa. Najasa na, amma ba irin ta kare ba sauran najasoshi. Yakfi gasluha marratan wahida. Kamar ka ce to me ma'anar wannan? Yace yakfi gasluha marratan wahida, ya isan ma game da muke najasa aladai shudi guda, idan ka wanke so guda yayi. Tashabu bi ainin najasa, wankin da yake ya tafi da ainihin najasa. Ma'ana wanki in ka wanke ya gudda najasar aladai, shikenan ya tsarkaka, ba sai an ce mugallaza ta irin najasar kare ba. Wala yushtaradu gasluha sab'a marrat, ba a sharɗanta wanke ta har sau bakwai ba ita najasar aladai. Ma'ana aladai shi ba sai an wanke har sau bakwai ba, amma kare inda an yi so shidda bai ba. Shi yasa ma wasu malamai sun ka ce kai muha ba a masa wata madda wadda ba ƙasa ba, don haka ba za a sa kilin ba, ba za manzon Allah ya ce ulahunna bitto eh to da turɗar za a yi. Don haka duk wani abu da za a kiyasi da turɗa tsammani na, amma ita turɗan mecece? Tabbasta. Kuna fahimta? To haka ake son in manzon Allah yayi magana ka hema maganar manzon Allah. A yi ƙiƙiƙaƙa da kai a ce tsatsauran ra'ayi gare ka, baka waye ba, baka yadda bari a zo alƙiyama ka ga wa Allah zai saurare. Wallahi ka laƙe ma manzon Allah, ka ƙyale kowa. Don haka dai mala ce wa in kana najasa min al-bawl wal ghaib, idan najasa ta kasance ta bolita ko gayedi, waddam da jini, wa nahwiha da makamancin wannan, ma'ana najasa ta bolita ko gayedi ko jini ko makamancin wannan, fa innaha tughsalu bil ma'i ma al farki wal asr, ana wanke ta da ruwa, za a sa ruwa a wanke ta tare da karkarewa, sannan a mace abin in an karkare, hatta tashaba wata zula, har sai najasar ta gushe ta kau daga abin. Ma'ana in najasa ta samu abu, kuna fahimta, za a wanke da ruwa. Kuna fahimta? Idan ta taba a karkare sai a wanke, kuma in an wanke a ɗarwaye a mace, sai an tabbatar da babu najasar. Shine mala ya ce sai ta tahi ta kau, wala yabqa laha asarun, babu wani alama da yayi saura gare shi. Ma'ana ya zan babu wata alama da ake gani wadda ka cewa ga alamar najasan nan, sun aka ka kawar da ita. Abinda da yake son ya nuna ma, babu adadi wurin wanke najasa, wurin wanke abin da aka kazamta babu adadi. Abinda adadi shine kazamtar ta kauye zan babu ta. Mala yake cewa Wa ya kafi fi gasliha marratan wahida, yana isan ma game da wanki najasa sau guda in ka wanke yayi. Wa ya kafi fi tahiri bawlil gulam, yana isa game da tsarkake bolin yaro allazi lam ya'kul at'am, wanda bai fara cin abinci ba. Yaro da bai fara cin abinci ba yana isan ma ga boli ne annadhu, cewa ka ɗibi ruwa ɗaya ka yayyafa. Wannan mun karanta hadisai can baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wankewa ga bolin yarinya, ana yin yayyahi ga bolin yaro. Me illatul hukum? Manzon Allah bai faɗi ba. Kawai dai annabi ya ce ana yin haka. Don haka malamai da suke ta istinbadi su ce saboda bolin yarinya ya fi ƙarfi, ya fi kaza, shi dai manzon Allah bai faɗi ba. Kawai manzon Allah ya ce ga wada za a yi, mu haka za mu yi. Ko ya faɗi illa ko bai faɗi illa ba. Akwai sadda annabi ke faɗin abu sai ya faɗi illa, akwai sadda annabi ke faɗin abu bai faɗi illa ba. Duk inda ka ji annabi bai faɗi illa ba, to ba buƙatar ka san illat. Inda akwai buƙatar ka santa, da manzon Allah yayi bayani. Malam yana son ya bayyana ma menene amdahu, ya ce wa huwa rashuhu bil ma'i, shine yayyafa shi ga ruwa, a yayyafa ruwa. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah, annabi ya ce yughsalu min bawlil jariya, ana wankewa saboda bolin yarinya, wa yundahu min bawlil gulam, amma ana yin yayyahi ga bolin yaro. Yaro ƙarami in yayi boli sai a yi yayyahi. Da wannan za ku fahimci, wato dole ka tsaya ka gane najasa idan ta same ka, kuna fahimta, me hukuncinta? Akwai lokacin da take samun ka kana cikin ibada, akwai lokacin da take samun ka kafin ibada. Kuna fahimta? Misali, mace ta tabbi ku sallah, tana goye da yaro, sai yaro ya hitsari. Yanzu najasa ta same ta ko bata same ta ba? To ya za ta yi? Kuna fahimta? Ko mu ɗauka mace ta tabbi ku sallah, bayan ta bi ku sallah, sai da an ka sallame sallah, bayan an sallame sallah, ko da ta jidda yaro ashe yayi mata kashi gabai, bata sani ba. Kuna fahimta? Akwai sallah ta ko babu? Sallata ta yi lahiya lau, ba abin da za ta ramka. To amma lokacin da take sallah sai yaro ya fara hitsari, to in tana da iko za ta ɗauke shi ta aje shi. Kuna fahimta? Ta jidda shi daga jikinta. Kuna fahimta? Akwai ayyuka ƙanana waɗanda sun halatta a cikin sallah, waɗanda ba su da yawa. Eh? Kawan mi? Kamar kashe maciji. Kuna cikin sahun sallah, liman ya yi ruku'i sai ya ga maciji, babu ruwa ne da ku, wallahi sanda ɗaya zai ɗoka. In ba ahli sunna kuke ba, ku ce wanga lima ai bai iya, a kai abba ka iya sallah ba. Kuna fahimta? Don haka sai ya zo ya kashe macijin. In ya kashe macijin kuma sai a ci gaba da sallah, ba baya za a dawowa ba. Duk sunnar Manzon Allah ta nuna muna irin wannan. Wato addinin musulunci addini ne wayayyen addini. Wato zaka fahimci gogewar addinin musulunci in ka kalli salatul khawfi da annabi ke koyarwa. Sai kaga annabi yayi sahu, sahabbai sun yi sahu ɗaya, sahu biyu, sahu uku, duk suna bayanai. Sai a kabbarta sallah, annabi yayi karatu ya ƙare, yayi kabbara, yayi ruku'i, duk ayi ruku'i. Yanzu duk kowa yayi ruku'i ko bai ba? Sai annabi ya taso da ruku'i, duk su taso. Sai annabi ya tafi sujuda, sai sahu guda su bi shi, saura su yi tsayin su. Ba fa shi ya ce musu ku tsaya ba, a'a, gogewa yau da gobe sun san abin da manzon Allah ka nuhi. Idan an ka je an ka yi sujuda da waɗancan an ka taso, kuna fahimta? Dama kusan ba sai an faɗa muku ba, annabi yana saha an ka taso. To in an ka ƙara raka'a guda, an ka taso tsaye, an ka yi karatu, za a tahi ruku'i, sai na baya su koma gaba, na gaba su koma baya. Kuna fahimta? Wato shi yasa kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da yake koya masa habbai yake. Kuna fahimta? In ya koya masa habbai shikenan sai ya ƙyale su, ya san sun riga sun gane. Kuna hatta wurin gyaran sahu, ai kun ga wani sahabi ya ce annabi yana bin mu ɗaya bayan ɗaya yana taɓa kafaɗun mu. Hatta ra'a anna aqalla, har manzon Allah ya ga cewa mun hankalta, sai annabi ya bari. Ya bar ma tsayawa ya taɓa kafaɗun mu don ya san mun gane. Kuna fahimta? Ana nan ya ce wata rana sai manzon Allah ya ga wani ya zura ƙirji ne gaba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, ku daidaitar da sahunku ko Allah ya saba tsakanin zukatanku. Ashe mi wannan yake nuna muna? Ashe sabanin da kake ganin muna yawan yi, aqidan mu guda, masallacin mu guda, dan abu kadan wani bai ewa wani hankuri, nina na rashin daidaita sahu. Duk sahunku bai daidaita, sunnar annabi ta nuna za ku samu saɓani. To kun ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da irin waɗannan asali bid da'awa, wato nau'i nau'i na da'awa. Annabi sai yayi kaza, wata rana sai annabi ya canza kaza, wata rana sai a zo a ce manzon Allah mifi komi falala a wurin Allah, wani aiki Allah ya hiso? Sai annabi ya diba ya ga wani na ya taho wurin tambayar, don amsa tana da alaka da wanda ya yi tambaya. Idan annabi ya diba ya ga wanga talakana bai da gwagwa, bai da baya, bai da ko sisi, sai annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, Kuna fahimta? Wata rana sai wani ya tambayi manzon Allah wani aiki ya lada. Sai manzon Allah ya ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'ammalu al-gina wa la tumhil hatta idza. To annabi ya san akwai wani abu. Ah, to yanzu mai kuɗi na ya shigo sai a karama kallahu wani irin aiki ya fi lada, sai ka ce ka yi ta azumin altinin da Alhamis, ka cuci mutane. Sai ka ce ka ɗibi dukiya ka yi ta basuwa. To amma wanda bai da ko sisi, in ka ce mai ɗibar dukiya a basuwa, to ka riga ka yi discourage don bai ko da abin da zai basuwa ɗin. To sai annabi ya dibi kaza nan shi yake nan kaza yake. Don haka dole hatta mai ba da fatawa ya dibi su wane ne yake ba fatawa, gwargwadon matakin da suke sai a ba su fatawa. Ko kakka ba su fatawa da za su ca wagga ta karhin mu. Kuna fahimta? Wato yana cikin gogewa. Yanzu misali fatawar da zan ba su a masallacin Malam Musa Lukuwa, to yanzu in ka gayyace mu wani ƙauyen Duka Maji an ka zo, to yanzu ba irin wannan karatun zan yi ba. Missa saboda duk wanda ya taho masallacin Malam Musa Loko ya san kawo kai ne yayi. Kuna ba lallashin ka akai ba, 100% aka tahiya. Kuna fahimta? Amma yanzu in mun ka tahi wani ƙauye, yanzu mi muka biɗa? A ɗan jawo mutane. Don haka yanzu nan muna buɗe wuta muna abin nan, in mun ka zo wani ƙauye sai ku ji mun ɗauko matsala akan maganar sallah. Duk wanda bai iya sallah ba ya zo alƙiyama wuta zai shiga, a tassa hankalin mutane game da sallah. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda yanzu su bi dan ma aka yi mutanen da suke karkara bi dan aka yi su yi mi su tsaya su bar tsayawa shagunan su suna sallah. Mutum zaka gani ga shago ne can ga masallaci, bai zuwa masallaci sai ya tsaya bakin shago, inda do an ka to sallah yake sai ya haka. To tsakaninka da Allah yanzu wanga za kana kawa karatu Allah na sama. Kaga baka goge ba. Irin wanga yanzu ƙoƙarin akai a daidaitar da shi. Kuna fahimta? Haka mutane na ka isko suna shirka, matsafa na wurin bokaye suka zuwa suna kaza, sai ka zo kana karatu akan jilsatul istiraha. Don Allah ka san abin da haka yi. Yanzu ba wallahi jilsatul istiraha ba su shekara 1000 suna sallah wuta sun kai, ba su da bambanci da Abu Jahal. Yanzu ka gwada musu shirka, ka gwada musu kafirci, ka gwada musu wannan abin ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa wato najasa in ta shine wale hadisi Ummi Qais binti Mihsan al-mutaqaddim, wato hadisin Ummi Qais wanda ya gabata. Mala ya ce amma jildul maitati, amma muhata ta musai ma'akulatil lahami, wanda ana cin nama ne. Amma jildul maitati ma'akulatil lahami, amma hata ta musai wanda ana iya cin nama, musai na amma ana iya cin nama. Me yake nufi malam? Malam yana nufi ya nuna ragona sai ya kwaɗe ya mutu. Kun ga da an yanka ana cin nama ne ko? To yanzu fatar rago, misali na ni baku da rago, kuna fahimta? Kamar fatar doki. Ana cin doki ko ba a ci? Amma a sunnar Manzon Allah doki halat ne da hadisai ingantacci. Yan gargajiya na to kun ji su yancin doki ba kauye haka shi yasa. Don inda ka waye cikin addini da ka san hadisin Asma binti Abi Bakar yana Sahihu Muslim. Kai Allah ya ji kan wani bijinin malamin sunna, Dr. Sani Umar Rijiyar Ilimi. Lokacin da su Malam Musa Ayuba Luko sun ka gagare doki, an ga sun kahirta ba cin doki. Wata rana sai wani ya yi mai tambaya, ya rubuta tambaya, wasu sun ci doki, ya ce to in ka ji wani ya ce ba a cin doki bai da alaka da ilimi. Doki halat na sun gudu to ko duk suna. Kuna fahimta? Wato ilimi haka yake. To kada ka ce wai a'a saboda gari ba su aminta ba, ba za ka huɗu sunna ba. To in ba za ka huɗu sunna ba yaushe za a ganewa? A'a, ka yi ta zubo musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun san Abu Huraira ya taɓa hudin wata sunna ta manzon Allah, ya ɗanga ta yi nauyi ga tabi'ai, ya ce wallahi la'armiyan biha bayan aka tafi ku. Ce da Allah zan yi ta jiha ta bayan ka hudun ku. Ba wai iccen nan hadisi ne ya faɗa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan makwauci ya hana makwauci ya aza ruhi ne ga gina tai. Kuna fahimta? Sai ga sun dan kauce ma'ana yanzu in yi gida mai kyau wani na son ya ci hillaka ya ce gare shi zai dafawa, suna dan ganin kyama kyama. Ya ce wallahi zan yi ta jiha ta bisa ga kahudun ku, ma'ana ko ba ku son wagga sunna tunda na ji ta ga manzon Allah, wallahi ban barin ta don ba ku su. Don in malami ya zama abin da mutane ka son su jiya shi ya ka faɗa musu ya mutu bai da umhani. A faɗa musu abin da Allah ka so da manzon Allah, ko sun ƙika Allah zai sake dawowa da su. Don haka malam yake cewa fatar musai wanda ake cin nama ne, fa innahu yadhuru bid-dibar, Yana tsarkaka ne da mi? Ta hanyar jemewa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad dahura. Duk watar da an ka jeme ta tsarkaka. To amma abin da ya kamata ku lura yanzu, mala ya ce amma jildil maitati, amma watan musai ma'akulatin lahmi, wanda ana cin nama ne. Yace wannan yana da tsarki, ma'ana fatar tana da tsarki in an kaje me fatar musai wanda ana cin nama. To wurin istinbadin hukunci ga mi malam ya ɗauko hukuncin, sai malam ya ce hadisin manzon Allah ayyuma ihabin dubiga faqad dahura, duk fatar da an kaje me ta tsarkaka. Abinda nika so in ce muku, hadisin da malam ya kawo ya roshi maganar malam. Ah, to malam ya ce watan musai wanda ana cin nama ne. Shi ko hadisin ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad dahura, duk watar da an ka je mai ta tsarkaka. Kuna fahimta? Da wadda aka ce da wadda ba a ce ta shigo. Don manzon Allah cikin wani hadisi ya ce dibagu juludil maitati duhuruha, abinda a tsarkin watan musai tsarkinta, musannan kowane iri na. Ma'ana yanzu jaki, ana cin jaki? Haramun na. To sai an kai wasu takalma da fatar jaki, amma an je ta. Ta halatta ko bata halatta ba? Ta halatta, babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah. Saboda manzon Allah ya ce ayyuma ihabin dubiga baka, duk fatar da an ka je me ta tsarkaka. Kuna fahimta? A su waɗanda suke cewa wadda ake ci suna cinta hukunce hukunce su cikin wasu hadisai. Kamar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Maimuna, wata rana akuyar ta ta mutu musai, sai an ka ja ta za a kai a yasuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halla ahastum ihabaha, bisa ba za ku ɗauki fatar ta ba? Sai sun ka ce ya manzon Allah, innaha maita, musaita. Sai manzon Allah ya ce mi abinda ka tsarkake ta ruwa da magarya. Sai sun ka ce asalin abinda annabi ya gani musai din abinda aka ci na. Ku ko da kun ka ce kowace fata ku kawo mana inda annabi ya ga abinda ba a ci, ya ce aje mi fata ci. Kuna fahimta? To amma abin da ya goge wannan shine umumi da manzon Allah yi, ayyuma ihabin dubiga faqad, duk fatar da an ka je mai ta tsarkaka. Akwai wata fata wadda bata shiga ba? Ko wace ta shiga. Amma akwai wata, kai Allah ya ji kan bijinin malamin sunna Ibn Hazm az-Zahiri, a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, da ya zo yana tattauna matsala ta hwatoci na musai da maganganun malamai, ƙarshe dai yayi tarjihin cewa in dai an je mai hwata ko ta mita ta tsarkaka. Sai ce amma akwai wata hwata guda. Akwai mai tuna ta? Allah ya saka muku da alhairi. Yace banda hwatan mutum. Me yasa? Yace saboda shi mutum ko kafiri na an ka je jihadi, annabi ya hana ayi musula. Menene musula? Ka cancana gawa tai. Yace to min babu aula a hana hede shi. Kun ji yadda malamai suke ɗauko hukunci ko? Ma'ana an yi umumi, amma akwai tahasisi na wani abu daban, saboda wasu hadisai na manzon Allah da sun ka hana wani abu, sai a ce banda kaza saboda mi? Saboda kaza. Kuna fahimta? Mala ya ce wa dammul haili taghsiluhu almar'a min sawbiha, da jinin haila wanda mace take wanke shi daga shine tuwahinta, bilma'i da ruwa, summa tandahu, sannan ta sa ruwa ta darwaye shi, ma'ana ta darwaye shi, ta zuba ruwa ta mummurza shi ta wanke, summa tusalli fihi, ta yi sallah da wannan tuwahi. Mala ya ce fa alal muslimi an yahtamma bi dahara, wajibi na ga musulmi ya himmantu da tsarki min najasati fi badanihi wa makanihi, wato mutum ya himmantu da tsarkin najasa ga jiki ne da tuwahi ne, shine da bagire ne da tuwahi ne, allazi yusalli fihi, wurin da yake sallah. Wajibi na ga mutum ya lura wurin da yake sallah, yaya wurin yake, yana da tsarki ko bai da tsarki. Kuna fahimta? Li'annaha shartun li sihhati salati. Mala ya ce domin shi tsarki sharaɗi na ga ingancin sallah, ma'ana tsarki sharaɗi na ga ingancin sallah. Idan babu tsarki an kai sallah ba ta yi ba. Amma wannan tsarkin da muke magana, ana magana ga wanda yake da iko. Marar lahiya yana kwance bisa gadon asibiti, bai da ruwa, bai da komi, to ba za a ce tsarki sharaɗi na ga ingancin sallah te ba. A'a, shi zai yi sallah te haka nan kuma sallah te ta yi. Na sha baku irin wannan misalan, wato duk abin da aka ce sharaɗi na ga abu kaza, to in zai yiwu, in ba zai yiwu ba. Yanzu tsayuwa a cikin sallah me hukunci ne? Wajibi. To amma idan mutum baya iya tsayuwa, sai shi yi zaune. In bai iya yi zaune fa, sai shi yi kwance. In bai iya yi kwance fa, Sai shi ima'i, ma'ana ko ta wani hali sai an yi sallah, saboda muhimmancin ma sallah. Manzon Allah ta wurin yaƙi, annabi bai rangwamta ba, asara kusara, amma manzon Allah bai sassauta ba, sai an yi mi? Sai an yi sallah ko da ana gumozo tare da makiya. Don haka shi tsarkin ana magana menene badali na arwalla? Taimama. Idan kana da janaba baka iya unhwani da ruwa, ko in kai unhwani da su jikinka zai samu matsala, sai an ka ce ka yi taimama. To menene badalin taimama? Menene badalin taimama? Tana da badali? Abinda an badalin taimama, rashin iko. Kuna fahimta? Rashin iko, baka da yadda zaka yi. Ya ake samun rashin iko? Mara lahiya na yana kwanci bisa ga gadon asibiti, duk jiki ne najasa na, sannan kuma bai da inda zai yi taimama, bisa gado yake, babu wani abu da yake iya yin taimama da shi, har yanzu zai yi sallah cikin kowane hali. Wato muhimmancin lokaci ya yi muhimmancin tsarki. Muhimmancin lokaci ya yi muhimmancin tsarki. Baka da tsarki, to ba za ka bari. Ai in ka kula, rashin zaman lokaci ya yi tsarki muhimmanci. Shi yasa an ka ce idan ka waye gari kana da janaba, babu ruwa ko baka iya amfani da ruwa, an ka ce kai mi? Ka yi taimama. Ashe ana son a gwada ma cewa muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin tsarki. Yanzu fa baka da tsarkin, amma sai an ka ce ka yi taimama ka je ka yi sallah. Yanzu lokacin da ka yi taimama ka tafi ka yi sallah, da mi ka yi sallah? Abin da ya kamata ku in tambaye ku shine, janaba tana nan ko ta wuce? To mi a hujja? Ana sallah da janaba? Ita shari'a cewa ta yi ka yi taimama, in ka yi taimama ka yi sallah. Shin ita taimama ta zo don ta ɗauke ma, kuna fahimta, don ta ɗauke ma janaba, ko ta zo don ta halatta ma sallah? Na taɓa yi muku wannan bayani. Nace mazhabar Malikiya suka ce ta zo don ta halatta ma sallah, don wannan kiyasin nasu ya sassa sun ka ce ba a sallah biyu da taimama guda. Inda za ka yi sallar azahar da taimama, to ko da babu ruwa, illa asar ta yi, sai ka sake yin taimama, don wannan taimama zuwa ɗaya ta yi ta halatta ma sallah. To in ko ta ɗauke ma, ta taho na don ta ɗauke ma hadasin da ya same ka, kuna fahimta, don ta ɗauke ma habasin da ya same ka, to yanzu kenan ‘yan an jima ‘yan an samu ruwa, yanzu wankan da za ka yi me matsayi ne? Wato ku bari in baku misali. Shekaran jiya mun ka karanta hadisin Ammar bin Yasir. Kuna fahimta? Hadisin Ammar bin Yasir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ammar wurin wata buƙata. Ammar ya faɗi ko buƙatar da annabi ya aikai? Yace fa ajnabtu, sai janaba ta kama ni. Da janaba ta kama Ammar, ya iya taimama? Bai iya ba, kuma bai da labarin ya aka taimama, sai ya ijtihadi. Yace fa tamarraktu kama ta tamarragu dabba, ni birkiɗa kamar yadda dabba ka birkiɗa. Ya dabba ka birkiɗa? Tan mulmulanan, tan mulmulanan. Sai ya sake zuwa wurin manzon Allah, sai ya faɗa wa manzon Allah, saƙon nan da ka bani ni tahi, kaji kaji abin da ya faru. Sai annabi ya ce mi? Inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza, abin da ya isa ma kai haka da hannayenka. Sai annabi ya gwada mai taimama. To shahid a cikin abin, annabi ya ce mai an samu ruwa ka koma wanka don janaba tana nan. To dangane da wannan na malamai suke tattaunawa, yanzu in an samu ruwa ya koma yayi wanka, shin wani wanka na yayi? Kuna fahimta? Abin da ya kamata mu sani, za mu tashi babe na 10 wanda zai yi magana akan mi? Akan jinin haila. To babin nan na 10 da yake magana akan jinin haila, babe na da ya kamata a ce mun ɗan yi ƙoƙari da ni da ku mun bashi haƙƙi ne. Akwai wasu mata da sun kai haila zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ka samu barkwanci. Kuna fahimta? Haila ta yi musu barkwanci, wasu sun ka zama suna da jinin ciwo. To kun ga yanzu sai mu aje babin, jibi sai mu shige shi. Amma abin da nika so ku sani, dole na ku kanku kowa ya zura idanu ne ga hadisan da sun kai magana akan jinin haila. Wato ba zai yi kana ahli sunna wal jama'a matsala ta kama a zo gidanka tambaya game da matsalar haila, matarka ta ce sai malam ya dawo. Kamata ya a ce likitan kanka kake game da jinin haila. Ma'ana gidanka ana iya walwale kowace irin matsala ta jinin haila da alamomi ne da dalilai ingantacci da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sai mu aje wannan insha Allah. Jibi in mun shiga babin, in mun ga muna iya kare babin mu tattauna maganganun malamai akan jinai na mata da hukunce hukuncen su, sai mu yi. In ba mu iya kare babin, sai mu raba shi biyu. In mun raba shi biyu, sai mu dan tattauna maganganun malamai akai, sai mu dawo ga abin da mun ka saba, abin da makiya ba su son su jiya.
Abinda makiya ba su son su jiya. Abinda Murtala Asada ka ta faɗi yana maimaita shekaru aru aru, yana cewa ana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, ta tabbata ko bata tabbata ba? Don haka yanzu in za ka cewa ɗauki mataki, a ɗaukan mu hadda Christopher Musa. Christopher Musa ya ce za su bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci Najeriya. Allah ya barrantar da Murtala Asada ko bai barrantar da shi ba? Ya Allah, muna godiya gare ka. Don haka abinda muka cewa gwamnatin Najeriya, ba sunayensu muka son a hissuwa ba, a hukunta su muka son a yi. Kuma mutum ko shi a tuta APC, in yana da alaka da 'yan ta'adda, a hukunta shi, inda ana son a yi adalci. Abinda adalci kenan, duk wanda ka sponsorin ɗin 'yan ta'adda, kowane na, komi matsayi ne, komi mukami ne, to a bayyana shi sannan a kai shi kotu. Mun sha hudi ana hudawa a bari a yi sulhu da su. To yanzu wanda aka ɗaukar nauyi za ka sulhu da shi? Lebara na ka ɗauko shi ma aikin siminti, sai wani ya zo ya jaye shi, mi za ka yi? Wani za ka kawo wa. Shi yasa mun ka ce muku masu ƙoƙarin su ce a tahi a yi sulhun, kuma suna ka yaƙin, to sun ƙi yin abin da an wajibi gare su, sun zo suna kame kame. Kuma har yau an kasa wanda zai buɗe wani littafi ya ce ɓarawo mai tare mutane ya kashe su ya amshi kuɗi ana sulhu da shi ga dalili. Don Allah, akwai wani abu da zai zama alkhairi ga wannan al'umma sama da abin da ya zama alkhairi ga na farko? Allah ya ji kan Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, yace ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Waɗannan tsararraki da manzon Allah ya ba shaida game da alkhairi, tsararrakin da sun kai zamani da manzon Allah da masu bi musu da masu biyan su, qurunu salasa allazina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khair, waɗanda manzon Allah ya wa shaida da alkhairi, tsakaninku da Allah, waɗannan zamunna an samu barayi masu tare mutane su ƙwace kuɗi ko ba a samu ba? Ya sun ka mu'amalance su? Babu wata mu'amala ta uku, abinda sun ka mu'amalance su, ko su tuba ko a yaƙe su. Wannan abin mun ka ce a yi. In kun ka ce a to ai yaƙin su bai yiwa, to missa bai yiwa? Abin da yasa bai yiwa muka son a sani. Don haka mu abin da muka roƙo, ya Allah, 'yan ta'adda ɗaure musu gindi an kai arewacin Najeriya, ya Allah ka ƙara tona wa masu gidajen su asiri. Ya Allah ka ƙara tona musu asiri. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu makamai, addu'o'i. Kuma akwai zalunci kamar ka isko ɗan ta'adda wanda ka kashin mutane, wai a ce za a sulhu da shi. Sulhu in an kai sulhu da shi, in ya baka mutum 10, mutum 100 zai ɗaukowa. Na faɗa muku wannan ɗan ta'adda da aka ta rigima a kai ne, ɗan Sa'adi, ranar da ya ba da mutum 41 na farko, sahiya ba ta waye ba ranar Alhamis ɗin, sai da ya zo garin Kanwa ya ɗauki mutum 27 kuma ya kashe wasu. Don Allah, me amfanin sulhu da wannan? To amma akwai shubha da ake yaɗawa. Wace irin shubha? Sai a ce ai su ma su Bello Turji zalunta su an kai, ramuwa ta su kai. Wannan magana ƙarya ta kuma zalunci na. Amma ku bari mu kalubalanci jahili Bello Turji. Bello Turji, in dai ka haihu, hito faɗa mana inda an ka zalunce ka. Faɗa mana wani wuri na an ka, wato abinda fa sauƙin abin shi aka ce ma wankin ɗan Kano ma. Waɗanga 'yan ta'adda babu bako cikin su, an san kowa, an san gidansu kowa. Mu ɗauki misali da manya-manyan 'yan ta'adda da sun ka shahara: Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide. Duk waɗanga da nika ambata muku uwayensu na nan lahiya lau. Don Allah, inda zaluntar su mutane ke son su yi, yadda suke kashe uwayen wasu, ba sai a zo a kashe uwayensu ba? Malam Usman Mani na Maraki, uban Bello Turji, yana nan lahiya lau. Uwa ta yi kagara tana nan lahiya lau. Kuna fahimta? Wannan muna jihawa na ga waɗanda aka wa talƙini, su ma mun san zalunta su. A kara maka Allah, faɗa muna wa zalunce su. Da Bello Turji bala'i ne yayi bala'i ƙarshe, na taɓa huɗa muku jami'an tsaro sun kace sun haka mu uba ne. Wallahi bakin cikin Bello Turji yasa baba ne ya hijira ya koma Kano, wani wuri Kura ya zauna, da can ya tashi ya koma Jigawa. Jami'an tsaro sun kace ai Bello Turji yana da alaka da shi, yana tura mai shanu in ya sata. An ka zo an ka kamo shi. Lokacin na yawa jami'an tsaro barazana, ya ce wallahi ya ba da awa 6 in ba a kawo uba ne ba komi na faruwa. Jikin manyan masu gidaje ne da a cikin siyasa ya ɗaurawa, an ka dawo ma Bello Turji da ubanai. Abinda nika son in kai ku, uban Bello Turji na nan, uwar Bello Turji na nan, kuma gagga abokanin aikin Bello Turji, musamman manyan yara ne da ƴan uwa na jini, suna nan. In akwai wanda ya san inda an ka taɓa su ko an kai musu lehi, su zo su faɗi. Ku ɗauki misali ɗan Bakolo, yana cikin na hannun dama ko a kusan khalifa na Bello Turji. Ku ɗauki misali da Bayeri, ku ɗauki misali da Mallam Ila Manawa, ku ɗauki misali da Bingel. Duk waɗanda ba wanda an kawa komi, babu abin da barayi na kawai. Amma an taho ana cewa wai haɗan makiyaya na da mano wai. To ku haɗa mana suwa an makiyayan, suwa an manoma.
Kuma tsakaninku da Allah, su Bello Turji suna barin har Fillani, har Fillani kashewa suka yi, tanya suka tarewa. Duk wanda ya biyo cikin wannan mota suna ne marigayi. Don haka kowa kake za su kama ka. Don haka sunan su 'yan ta'adda. Ba maganar hada na tsakanin Hillani da Hausa ba, ƙarya ta. Wasu mayaudara na kason su yaudari mutane da cewa wai hada na tsakanin Fillani da Hausa. A'a, tsakanin 'yan ta'adda da bayin Allah. Kuma wallahi tun da Allah ya ba da sharaɗi, manzo Allah ya ba da sharaɗi, wallahi kwa saba mai sai yayi kunya. Ku ɗauki misali da Dogo Gide da ya kashe mutanen da ko gwamnatin tarayya ba ta iya lisawa su. Kusa abin mamaki, na taɓa faɗa muku Dogo Gide da ya kwashe wasu 'yan makaranta mata, ya kwashe su ya riƙe, an kai Dogo Gide ya ce bai bashe su. Kusa abin da ya faru? Mutane sun kai an gaya sun ka isko ubanai. Don Allah, inda haɗa na tsakanin kabila da kabila yana kashe uwayen wasu a bar ubanai har a zo roƙon alhorma wurin ubanai. An ka isko ubanai, an ka roƙe shi, don girman Allah ka yi ma ɗanka magana ya ba da waɗannan bayin Allah da ya ɗauka. Uban Dogo Gide ya kire uwar Dogo Gide mata tai, yasa an ka tai da ita daji. Uwar Dogo Gide ta zo ta zauna da Dogo Gide, ka wa girman Allah da haihuwar da ni ma ka ba da ɗiyan gana mutane tunda sun roƙi alhorma wurin mu. Kusa abin da ya faru? Dogo Gide ce ya yarda tun da uwaye ne sun sa baki, amma wallahi sai an bashi miliyan 100. Don Allah, akwai ɗan iska irin wannan? To wai sai ka ji malamin addini ya ce suna girmama malamai, ai suna wanda bai girmama uwa ce baka girmama ka. A'a, suna dai yaudarar ku a karamakan lahu, suna yaudarar ku da sunan cewa an yi sulhu, gwamnatin tarayya ta bakkai musu hari. In sun yi sulhu ga local government su mai sheta na a wurin aji waɗanda an ka ɗauko inda ba a yi sulhu ba. Don haka shi yasa ɗaya daga cikin uwayen yaran da an kai hira da shi ya kira Dogo ga ya ce, yanzu ka ce a baka naira miliyan 100, to abinda muka gudu a kawo ma miliyan 100 ka ƙi bashe su. Dogo ga ka cewa ka san dai na san girman mahaifana, ai tsohon nan tun da ya turo tsohuwa ta yi magana, wai uwa ce ta yi magana, amma sai an bashi miliyan 100. Don Allah, akwai wani da zai zuwa ya ce muna wai 'yan ta'adda abin da a sharaɗin su wai a bar su su ci kasuwa? Wallahi ƙarya na duk wanda ya faɗa muku haka. Cikin sharaɗin 'yan ta'adda akwai 'yan uwansu da an ka kama suna son su ma a sakan musu. Cikin sharaɗin 'yan ta'adda akwai a bakkai musu hari. Mutum na yana riƙe da makamai, wai don Allah mista ba a yi musu wa'azi su tuba? A ce musu su tuba mana, su tuba daga ɓannar da suka yi. Amma mutum yana riƙe da uwayen mutane, ya kashe wani, ya kashe wani, kuma ya yi zama ne da makami, kuma yanzu a ce muna an yi sulhu da shi. Dan shi mun ka ce wannan sulhun yaudara ta, kuma wallahi ba mu barin cewa yaudara ta. Haka shi ma Ado Aleru, haka an kai hira da shi. Mutum nawa ka san ka ɗauka? Yace ai shi bai ɗauko mutum ba. Ka ɗauko mutum? Yace eh, shi sai dai ya zo ya kashi. An ka ce mutum nawa ka kashe? Yace bai san adadi ba. Shi wannan Ado Aleru an yi sulhu da shi ya hiso biyar. Sai an zo an taru an yi, sai su ce ai abin da yasa ba su ba da makamai akwai hada tsakanin su, in sun ba da makamai ƴan uwansu za su kashe su. Shikenan sai su koma daji su ci gaba da kashe mu. Kai, abin da muka cewa wallahi, fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka, ku tsallake mai iyaka. Abinda nika kira ga mutanen arewacin Najeriya, duk wanda ya ga Bello Turji wallahi ya halbe shi. Duk wanda ya ga Bello Turji ya halbe shi. Duk wanda ya ga Ado Aleru ya halbe shi. Duk wanda ya ga Dogo Gide ya halbe shi. Dan Sa'adi din ga da ake magana, uwa ce tana nan, uba ne yana nan, baba ne sarkin Fulani yana nan, amma ana nan ana kulla kulla. Abinda aka so a yi musu mahita, ya Allah, duk mai son ya musu mahita Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai son ya musu mahita Allah ka kare shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda sun zalunce mu, sun ci amanar mu, wasu manya sun kaɗar musu gindi, Allah ka gama su haɗa da manyan. Ya Allah, ka gama su haɗa da manyan. Ya Allah, ka ruguje manyan da sun kaɗar musu gindi. Ya Allah, ka isan ma al'ummar musulmi. Ya Allah, wanda Turji ya turmuje mutane, Allah ka turmuje shi da shi da masu gidaje ne. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin yawa Turji mahita da Ado Aleru da Dogo Gide da Dan Sa'ade, ya Allah, ka gama su tare kai musu hukunci guda. Allah, kai azabtar da su tun anan duniya. Ya Allah, ka azabtar da su tun anan duniya. Ya Allah, ka isan matalakawa. Ya Allah, ka isan matalakawa. Ya Allah, in mutanen nan suna shiriwa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, waɗannan masu mulki, ya Allah, in cikin iliminka da gaibi ka san suna shiriwa, Allah ka sa su gane. Ya Allah, in ba su gane, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, in ba su ganewa, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, in ba su ganewa, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya ku al'ummar musulmi, yanzu hakonan Sakkwato shekaran jiya wayuwar garin jiya nan Dange Shuni fa, haka waɗannan su yaran su Bello Turji sun ka zo sun ka ɗauke mutum 64, kuma wallahi duk mata da ƙananan yara, mutum 64, amma baka majin ana wata magana ko wani abu. Haka kuma shekaran jiya wayuwar garin jiya nan garin Kebbe har sun ka zo sun ka isku mutane sun haka kashe, kuma cikin waɗanda sun haka kashe akwai bahilla ce da sun haka kashe shi, sun ka halbi wani, sun haka kwashe shanu. Don Allah ne an tana ko ba an ta ba? Wai amma tare da haka ga mutum na hura idanu, wai wallahi sulhu shi an mahita. Sai mu ce eh, mun yadda ita ayar da Allah maɗaukaki ya kwaɗi sulhu alkhairi na, manzon Allah ya sabkan ma ita, annabi yayi aiki da ita ko bai yi ba? Zo haɗa mana inda annabi ya sulhu da ɓarawo. Ayar sahabban manzon Allah sun yi aiki da ita ko ba su yi ba? Zo haɗa mana inda sahabban manzon Allah sun kai sulhu da ɓarawo. Tabi'ai sun yi aiki da aya ko ba su yi ba? Zo haɗa mana inda wani tabi'i ya yi sulhu da ɓarawo. Ba a sulhu da ɓarawo. Allah abubuwa guda biyu ya kwaɗi, ya ce ko dai su tuba, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko akan su. Yanzu da Bello Turji cewa ya tuba, abin da yayi ya tuba, sai a ce to shikenan, yanzu Bello Turji ka tuba, Allah ya ce muna mai gafara ne mai jin kaina, amma akwai raddul mazalim. Wannan rijiya da kai yi garin Dan Gwandi kana sa kuɗi, kaga rijiya ta yi kusan cika, kaga son ka dawo gari, to kwaso ta a mai sama mutane haƙunansu. Duk inda kai yi wani abu lahi kai Allah da labari. Shi yasa Allah ya da irin ta suka yi. Don shi za ka ga duk mallamin da ya taho jiki yana rawa kamar ɗan taure, bai iya karewa sai ya Murtala. To me za ka wa Murtala Asada? Kuma ai tun yanzu dai an haska, tun yanzu an haska. Wallahi ko kun kashe Murtala Asada, yanzu ko wace jiha akwai Murtala Asada. Don haka babu abin da mu za mu yi sai mu gode ma Allah. Allah dai ya nuna kowa yanzu, an ga kowa, an san kowa, kuma mutanen arewa yanzu sun san kowa. Abin da nika cewa, ku daga kowa ku yi mai hisabi. Duk ɗan siyasar da ya fito muku, ba ku da magana da shi in ba maganar tsaro ba. Ni kai bai yi komi ba, ku kasai kowane na. Kowane na in ya hi karin kumallo girma, ku kasai. Yau wallahi ba abin da talakan arewa kaso in ba ya zauna lahiya ba. Akwai hadisi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku, ku al'ummata, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a ta. Akwai wani mai rayuwa Sakkwato ko Zamfara ko Katsina ko Neja wanda ka zama wanda azzaune cikin hankalinka ne lahiya lau? Duk wanda zai tashi da Sakkwato zuwa Zamfara sai yayi ban kwana da yan uwa ne, ko ya dawo ko a kiyama. Amma tare da haka an ka samu makiyan Allah, saboda Allah ya ara musu dama ta mulki, an samu zaman lahiya. Shi yasa nika cewa duk wanda an samu zaman lahiya, Allah ya samu gare. Don haka manzo Allah ce mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, yana da abincin rana guda, faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da adonta. Ba ka tashi da Sokoto zuwa Zamfara, da Zamfara zuwa Kaduna, a kama jirgin ka kamar rabo, a ce miliyan 50, kuma inda zaka gano ta'addaci yan ta'adda a samin na misa ba su ɗaukan manya. Da za su samu gwamna guda su ɗauka cikin gwamnonin arewa, a zaunawa haka? Ya Allah, muna roƙonka ka ba su sa'a wani gwamna cikin gwamnonin arewa. Ya Allah, ka ba su sa'a wani gwamna cikin gwamnonin arewa. Allah, ka ba su sa'a wani sanata cikin sanatocin arewa. Allah, ka ba su sa'a wani rep cikin reps ɗin arewa. Ya Allah, muna roƙonka, yadda sun ka ƙyale talakawa ana kashe su, suna da iko, suna da dama, ya Allah, ka ƙyale bukatocinsu. Kusa abin mamaki, in za su yin zaɓe za su zo da adadin da ko garin ana iya tasowa. Yanzu kwanan bayan ka yi zaɓe nan Zamfara, zaɓe na na ɗan majalisar jiha ba na tarayya ba, an ka zo da tankoki na yaƙi, inda bala'in yake, wurin da ɗan sa ka riƙo nan, an ka zo an karɓi jami'an tsaro komi, sun ka yi zaɓen su, sun ka gama, an ka koma ɗaukar tankokin yaƙi. In kuna da iko na kawo tankokin yaƙi, mista bakwarin su su. Kuma wallahi ni talakawa ma sun ban mamaki. Wallahi babu mai yi min irin bala'in da aka wa mutumin ba. Mi zan yi da ƙuri'a? Da kun haɗa kai gaba ɗaya kun ce ba ku zaɓe, ya kuke tsammani? Gaba ɗaya ƙasashen duniya za su ce za ku yi tawaye ga demokuraɗiyya ga da muka wata. Allah ya kare ta. Allah ka rubuta demokuraɗiyya. Yanzu wani mallamin hwaro na can jiki ne na kun jiya a ɗaukan mai ni ƙasa ta bakwai ne ka so a kai. Allah ka rubuta demokuraɗiyya. Allah ka rubuta. Mulkin gurguzu ya fi da wannan halin. Zama ƙarƙashin mulkin soja ya fi sauƙi bisa ga zama wannan halin. Waɗannan 'yan siyasa ba abin da ya dame su in ba siyasar su ba. Duk wanda ya zabura abin da yake ƙoƙari fati ne. Yanzu ku kalla ku ga halin da mutanen mu suke ciki, amma abin da aka ƙoƙari 'yan ta'adda a yi musu mahita, a ba su kariya. Mu abin da muka ta tsakanin mu da 'yan ta'adda, wallahi ko a mutu ko a yi rai. Tsakaninmu da 'yan ta'adda ko a mutu ko a yi rai. Kuma bi iznillahi, da ikon Allah, sai Murtala Asada ya nuna muku Turji ga hannu da ikon Allah. Mu ya ta faɗa mu Allah wannan saƙon: ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kashe Murtala Asada sai an kamo Turji hannu. Murtala Asada ya zo an baiwa ga da ya kama shi.
Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mu Murtala Asada an kama Bello Turji. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mu mutanen Arewa an kama Ado Aleru. Ya Allah, ka nuna muna ranar da an ka kama Dogo Gide. Ya Allah, dan Sa'adi ɗin ga da aka wa ruha ruha don a yi mai mahita, ya Allah, ka kama shi da kamunka. Ya Allah, ka kare su da kariyarka. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki mutanen Arewa. Ya Allah, kuncin da suke ciki, Allah, ka yi musu mahita. Ya Allah, ka sa albarka ga rayuwarmu. Ya Allah, rundunar sojojin Najeriya da ke shige da fice, ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaro na farin kaya da ke kai da komo suna hasarar rayukansu, ya Allah, ka sa musu hannu. Ya Allah, waɗanda aka turawa ana kashewa, ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka yi musu mahita. Duk wanda ka kulla sharri ba ƙarƙashin ƙasa don awa jami'an tsaron mu kwantun ɓauna, Allah, ka tona mai asiri. Don haka, ya ku al'umma, yanzu ya ta bayyana. Manya sun haɗi sun ce akwai masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda Najeriya. Ashe yanzu ba Murtala Asada ɗaya na ba. Kai Christopher Musa, kayi abin da ya dace. Ka gwade ɗan arewa kake, ka gwade ɗan arewa kake. Muku wanka da kamar jirwai, ya ce dole su ɗauki matakin da za a koya ma mutane kare kai. Don Allah, in ba wawa kake ba, sai ya hito ya ce maka sai bindiga. Don haka sai an ga daho ɗinki na yaro, sai a ce to ɗinkin daren sallah haka shi yasa. Ai ishara ta ishi mai hankali. Da ya gano ba ku gane ba, sai ce to a tai awa harkar kwaskwarima. Sai an ka ce ana nuhin ka koyi kare kai daga yan an taho kwacin wayarka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu don Allah, in dai to ai ba abin mamaki na in shanu ba su gane ba, abin da abin mamaki mutane su ki ganewa. Wallahi duk abin da aka Christopher Musa yayi don ya bayye muku ita ga hili, ma'ana su ka yaƙin, amma akwai wasu 'yan siyasa ƙarƙashin ƙasa waɗanda ba su son a kama Turji, ba su son a kama Ado Aleru, ba su son a kama Dogo Gide, ba su son a kama Ɗan Sa'adi. Ƙarƙashin ƙasa suka son su yi musu mahita don a yi siyasa. Ko yanzu guguwar da kun ka gani an haɗa mallamai rikici, wallahi siyasa attahi. Don haka sun san ba yadda za a yi su Murtala da su taka musu birki, sai an ka kira mallamai an ka ce musu ku tahi a yi sulhu da kaza da kaza. Don haka dama su Murtala Asada suna mi suna attacking din magana sulhu don sun san ƙaryata. Su ko mallaman sai a sa su su yi mi, su rinka kare gwamnati cewa ai gwamnati ba ta iya, to da ba ta iya wasu aji kujerun su. Duk wanda bai iyawa ya aje. Shugaban ƙasa Bola Tinubu bai iya tsare mutane, ya aji kujera. Gwamnonin Arewa, duk wanda bai iya tsare jiha ta ya aji kujera. Amma bai yiwuwa wallahi kana bisa kujera ana baka komi, kuma ka dawo ka ce muna ai wai a ce a ba. To in baka iyawa, mi a ranar ka? Don haka dai yanzu an yi walƙiya ko ba a yi ba? An yi walƙiya ko ba a yi ba? To muna roƙon Allah ya sa mu gane, muna roƙon Allah ya sa mu gane. Shekaran jiya na yi bayani, na yi bayani, kuma an to na yi bayani filla filla, nace kowa ya sai bindiga. An yi ta kira ka ya kamata a matsayinka na malamin a'a, wallahi ni Allah ya ce haka nan: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tattali gare su gwargwadon iko, suwa maƙiyanku. In wawa kake tahi zaman ka, ko in wawa haka ce baka san inda za a samuwa ba. Duk ranar da Turji ya sallama ma, ran nan zaka gano muhimmancin wasiyar da Murtala Asada kai ma. Shi yasa nika ce Allah kowa ya raba gida ne biyu ya sai bindiga. Ba su iya ya komi waɗanga saboda ni su Turji yaran suna. Kuna jin abin da ya faru satin da ya wuce, na yi muku ishara. Bello Turji ya zo Sabon Birni ya kwashe shanu, ya kwashe mutane da yara ne sun kai ta'addanci. Ƙarshe sai ga wasu 'yan siyasa sun kira wani malamin addini, wai ba Bello Turji na ba. Kuma wallahi malamin ya faɗi, ya ce ba Bello Turji na ba. Missa da yake malamin shi kuma wato ba sace na rame na sun kawa malamin don ya faɗa. Sai ya faɗi, ya ce ciyaman na Isa ya faɗa mai. Shi ko ciyaman na Isa ta fahimta, shi ko, ku saurara, shi ko ciyaman na Isa, shi ko ciyaman na Isa mataimakin gwamna ya faɗa mai. Don haka sakona daga mataimakin gwamna, ba Bello Turji na ya kwashe mutane ba. To ashe yanzu ana bin wa bashi. Wanda duk ya ce ba Bello Turji na ba, muna da haƙƙi ne ya faɗa mana kowane na. Shekaran jiya nan cikin Sabon Birni, kwaren Gamba, mutane sun kayo mota guda za suna kasuwar Sabon Birni, da ƙauyen su za suna kasuwar Sabon Birni, yaran Bello Turji sun hakwanta sun kashe mutum 64. To a faɗa mana kowane na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.